Yanzu Matazu ne suke sa ƙuri'arsu. Matazu su ne suke sa ƙuri'arsu. Ƙaramar hukuma ta Matazu ita ce suke kada ƙuri'a. 'Yan jam'iyyar New Nigeria People's Party, jam'iyyar mu ta kayan marmari, jam'iyyar mu mai albarka a tonawa. A hakika wannan taro dama ce da 'yan uwa za su ga yawan.
Alhamdulillahi, duk godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai da ya ba mu wannan dama don mu zo mu ga mu witnessing din wannan zaɓen gubernatorial election na NNPP. Alhamdulillah, so far so good. Zaɓe ya tashi yana lafiya, yana kai lafiya, babu wani hargitsi, kuma muna jinjina ma 'yan takara da suka yi conducting kansu ba tare da an samu matsala ba.
Na ta ɓangaren tsaro da sauran yadda ake gudanar da zaɓen, za ka ce?
To alhamdulillah, kaga akwai civil defense, akwai SSS, akwai police, dukansu aikin ya musu sauƙi saboda goyon bayan da aka samu na jama'a.
Da wani raba akwai alamun nasara dangane da ɗan takarar da kake mara ma baya?
To alhamdulillah, ai kusan sai dai mai godiya, jama'a sun gwada karamci. Injiniya Nura Khalil, duk da dai ba a faɗi result ba, muna mun kyakkyawan zato na winning insha Allah.
To wani sako na godiya gare ka ga su delegate da suke gudanar da wannan zaɓen?
Ai delegate sai dai godiya, saboda ɗazun akwai ɗan rumors da ya dinga yawo, amma aka samu aka yi dousing ɗin shi, kuma har gashi yanzu sun cooperating, an ci kusan komai na tafiya daidai.
Ka samu tikitin tsayawa takarar a dan majalisar wakilai, wani ƙarin haske za ka yi mu dangane da wannan nasara da ka samu?
To alhamdulillah, godiya da farko mun gode ma Allah, mun gode ma jama'a da suka taru, suka delegates suka zaɓe mu, kuma shi ma zaɓe ne ya tashi lafiya, aka yi shi lami lafiya, ya tashi lafiya, da kuma margin da large margin wanda sai dai mu godiya kawai.
To wani tabbaci za a ba su al'umma idan suka zaɓe ku a babban zaɓe mai zuwa?
So alhamdulillahi, ni na shiga siyasa ne don in canza abubuwa da yawa da suke faruwa. Na yi jam'iyyar adawa kala-kala, na yi ANPP, na yi CPC, na yi APC. Na fahimci abubuwa daga nan dawo NNPP. Na fahimci yadda trend ɗin siyasa yadda yake. To gaskiya na ga dole akwai canji. Wannan dalilai yasa na zo da in canza. Kamar mazaɓata ta Bakori da Ɗanja, mu ba mu ga wani ci gaba ba na a zo a gani, saboda ba zan ci gaba ɗaya babu ba, in na ci gaba ɗaya babu maybe ban yi adalci ba. But amma muna da ɗan takara ɗan majalisa wanda ya shekara 12 za a ce kenan yana wannan abun, amma ba mu taɓa ganin ko an sponsor ɗin scholarship ɗin medical doctor 12 ba, ko a ce duk shekara a yi mutum ɗaya tsakanin Ɗanja da Bakori, ko kuma a ce an taimaki yara sun zama engineers ko doctors, ko kuma a ce an taimaki mutanen karkara an gina musu dam, ko an yaye musu, ko an yashe musu dam. Duk babu wannan. Ba a empowering ɗin mutane ba su zama entrepreneurs, ba a koya mutane sana'a ba. Gashi population explosion, muna ƙara yawa, amma unfortunately shugabanninmu bai dame su ba. Shi sa ake samun chaos na insecurity. Ba da za a yi dan adam ya tashi yana dole sai ya nemi basic na life, sai ya ci abinci ya koshi, sai ya sha ruwa, sai ya nemi magani, sai ya yi wasu bukatu, amma a ce babu wani tsari a kansu. Constituency project ɗinmu ba mu san inda suke nufa ba. Babu wani support wanda zai cire wa mutane raɗaɗin talauci da suke fama da shi akan komai. Kuma Yan majalisar mu bai ma da gida a cikin Bakori wanda zai zo ya ce gashi, ko a cikin Danja wanda zai majority, ko kuma a ce majority constituency din shi wanda ce gashi yana jin ma abin da ake cewa, ko kuma constituency office ba wanda mutane za su kai koke, babu. To ta yaya za mu ci gaba haka? Ai ya kamata jama'a, matasa, dattijai da dukan kowa da kowa da mata su tashi su yaƙi wannan wahalhalun da wannan rashin 'yancin. Masha Allah, dama wancan zaɓen ya faɗi, Supreme Court ta bashi saboda wasu litigation process da wasu procedures. Amma yanzu insha Allah mutane za su ba da bambanci, za su gani idan sun yarda da mulkin shi za su gwada, idan kuma ba su yarda ma za su faɗi. Fatan mu Allah sa a yi zaɓe mai inganci, free and fair election.
Ibrahim Zakari, Nura Khalil, Nura Khalil, Injiniya Nura Khalil, Nura Khalil, Nura Khalil, Nura Khalil.
3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Jimilla an samu 950.
Sunana Dr. Yusuf Ibrahim, wanda yake ni ne shugaban a gudanar da wannan zaɓe na jam'iyyarmu mai kayan marmari mai albarka a nan jihar Katsina, zaɓen gwamna wanda aka shirya shi a yau 6 ga watan 6, wanda ake cewa June, a shekara ta 2022. A halin yanzu wannan muna ajanda ta huɗu, an yi casting vote, an kada ƙuri'a kuma an ƙirga. Yanzu result za mu gabatar, shine ajanda ta biyar. A wannan rana mai albarka a nan Katsina, a cikin sansani na 'yan bautar ƙasa wanda yake garin Katsina, an yi zaɓe na fitar da gwani na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Muna da 'yan takara ƙwaya biyu. Na ɗaya akwai Injiniya Muhammad Nura Khalil, na biyu akwai Ibrahim Zakari. A cikin wannan zaɓe muna da delegate ƙwaya 1,154, sannan wayanda muka iya tantancewa su ne 1,140, amma kuma gaba ɗaya ƙuri'ar da aka kaɗa ita ce 981, wanda yake wannan ba wani abu ne, al'ada ta zaɓe. A tsakanin wayannan wayanda suke a muhawarar, ko kuma in ce suka shiga zaɓen nan na fitar da zakara na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, akwai Injiniya Muhammad Nura Khalil wanda shine ya samu ƙuri'a 950. Akwai kuma Ibrahim Zakari wanda ya samu ƙuri'a 29. Akwai kuma ƙuri'a biyu wacce ta lalace. Idan muka haɗa za mu ga gaba ɗaya ƙuri'un da aka kaɗa a wannan rana a wannan majalisi mai albarka shine 981. A sakamakon, Injiniya Muhammad Nura Khalil ya cika dukkanin wasu sharaɗai da ƙa'idodi kuma ya samu ƙuri'un da suka fi kowanne yawa, su ne 950. Injiniya Muhammad Nura Khalil shine ɗan takarar jam'iyyar NNPP na gwamna a nan Katsina.